الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وعن الحسن، an karɓo daga Imamu Hassan ibn Ali radiyallahu anhu, wanda jikan Sayyidina Rasulullahi ne, ya faɗa daga irin ɗabi'un manzon Allah da irin yadda manzon Allah yake mu'amala da mutane. Ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la ya'khudhu ahadan bi qarfi ahadin. Manzon Allah bai kama wani da laihin wani. Ai ka san mu Bahaushe muna cewa mutum ya taka sawun ɓarawo ko? Wani laihi ya gudu, kai ka zo wurin sai a cafke ka. Kaga an kama wani da laihin wani kenan, laihin wani ya jama wani. To manzon Allah la ya'khudhu ahadan bi qarfi ahadin, sallallahu alaihi wasallam. Haka wannan cika adalci ne. Sannan wala yusaddiqu ahadan ala ahadin. Idan ka kawo mutum ƙara wurin manzon Allah, bai zo ba, ka zo kai bayanin ka, to manzon Allah bai ɗaukar bayanin kai gaskata sai wancan ya zo. Wannan shine adalci. Idan za a yi shari'a, ka saurari bayanin wannan, ka saurari bayanin wannan. Da haka dan mutum ɗaya ya zo kora ma bayani, ka dogara akan bayanin shi ka bashi gaskiya, wannan rashin adalci ne. Wa zakara Abu Ja'far ne Tabari, Abu Ja'far Tabari ya faɗa an Ali radiyallahu anhu, an karɓo daga Sayyidina Ali, Allah ya ƙara mashi yadda, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma Sayyidina Ali ya ce manzon Allah ne ke gaya musu na cewa ma hamamtu bi shay'in mimma kana ahlul jahiliyyati ya'maluna fihi ghayra marratayn. Ban taɓa nihin wani abu ba wanda ma'abuta jahiliya suke yi lokacin jahiliya na daga ainihin al'adunsu in ba abu biyu ba. Amma a lura da ma hamamtu, an san da kwai maratib, da kwai mataki na nihin abu, da kwai al'azmu, da kwai alƙasdu, da kwai alhammu. To shi nan hammu dama bai da laifi. Hammu kai nihin abu amma bai nihin bai ƙarfi ba. Manzo Allah ke cewa ma hamamtu, ban taɓa nihin wani abu ba wanda mutanen jahiliya ke aikatawa in ba so bi ba. Kullu zalika yahulu Allahu baini wa baina ma uridu min zalik. Amma duka wannan saboda Allah ya zaɓi manzon Allah, sai Allah ma ya kange manzon Allah da abin da yake nihin yayi, saboda kar ma ya samu muƙami na annabta wani ya dibe shi ya ce ai mun taɓa haɗuwa da kai wuri kaza. Amma kullu zalika yahulu, Allah sai ya kange manzon Allah, ya sa mai kangiya tsakanin shi da wannan abin, bai ji ba bai gani ba. Summa ma hamamtu bi su'in, ya ce ban taɓa kuma nihin wani abu ba wanda bai da kyau al'adance, hatta akramani Allahu bi risalati, har Allah ya girmama ni da risalatihi, annabtashi. Qultu lailatan li gulamin, ya ce wata rana na ce ma wani yaro cikin yara abokan kiwo na, kana yar'amai, yana kiyan dabbobi tare da ni, domin duk annabawan Allah kowane annabi sai da ya kiyan dabba, kowane annabi sai da ya kiyo. Haka manzo Allah ya faɗa. Sayyidina Rasulullah yayi kiyo, yayi kiyo mutanen Makka ana bin shi qiradi ala qarari da haka ya faɗa. Wasu ƴan qiraɗoɗi, abin da ke qiraɗi, in an kasa dirhami shidda, kashi ɗaya, kashi shidda na dirhami shi ake ce mai qiraɗi ɗaya. Eh, a shidda, kama a ce a kasa shi 10, to a ɗauki kashi shidda yawa cikin 10, sudusin shi, to shine qiraɗi. To ana ba annabawa kiyan dabbobi saboda dabba ta yi mutum wahalar sha'ani, dabba ta yi mutum wahalar sha'ani. To idan har annabi zai haƙuri da dabba, ka tai kiyo da dabba ta balle ta gabas, wata ta yamma, amma sai ka biyo ta yamman ta kwakuro, sannan ka koma ka koro ta gabas. Ka tai kiyo da dabba ba ta lahiya, Ka tai kiyo da dabba ta haihu. Da kaga makiyoci na ta bugun dabba, bai cika makiyaci ba. Ai makiyoci tsawa kawai yake ma dabba saboda tsaba hakurin shi. Babu abin da dabba za ta mai ta ba shi haushi har ya kai ga daga sanda ya buge ta, duk irin kaurishin hankalin dabba. To ina ko ga dan adam? To shi sa Allah ta'ala ke ba su dabbobi su fara koyan yadda ake siyasa ta shugabanci. Wanda ya haƙuri da dabba a gare shikenan, sai haƙuri da al'umma. Amma ba masu kiyan jakuna ba muna wannan zama mai kiyan jaki inda yake bugun jaki da wannan ya ce haka zai buga maka shi. Allah shi kyauta. A sai yake cewa law absata li ganami, da ka diba man yar dabbobi na, hatta adkhula makata, ni ma in shiga garin Makka, fa asmura biha, in je in yi hira Makka, kama yasmuru shabab, kamar yadda matasa ke hira a Makka. Fa kharaju li zalika, sai na Rasulullah ce na hita dan wannan, hatta ji itu awwala darin min Makka, sai na zo farkon gida na mutanen Makka, sami'tu asfan, sai na ji wani sauti bidufuf wal mazamir, sai na ji ana bugun dinduwa ana busa. Me ke faruwa? Li'ursi ba'arihim, a wani gida ne wasu ne suka yi aure ne akai, ana busa ana kiɗi, amma kiɗin ma wancan da busan irin waccan ba maza da mata ba ne ke haɗuwa a karawa, wasanni ake, wasannin kuma na jarumtaka. Manzo Allah ce fajalasu anzuru, sai na zamna dan in gani. Ina zama fadriba ala uzni, ina zama sai Allah ya jeho bacci ga gare ni kawai. Shi da ka san bacci ta kunne yake shiga. Wa darabna ala azanihim, ko haka Allah ya faɗa. Shi Allah hikimomi gare bacci ba sai ido ba. In ba za ka na jin bacci ka idan ka halin limshiya ba, ba ta nan ya shiga ba, ta kunne yake shiga. Irin yadda sauti ke shiga ta kunne, haka shi ma bacci ta kunne yake saɗaɗawa, sannan sai saƙon ya je ma ƙwaƙwalwa. Ina jin bacci, sai ta ba ido dama ka fara limshewa, sai ta ba jiki dama ka kwanta, sai ka ci gaba da bacci kawai, baka san ma abin da ake ba. To manzon Allah ya ce ina zama fadriba ala uzni, kawai sai aka sanyo bacci ga kunnuwana, fa nimtu, na bacci, fa ma ai qazani illa masu shams. Aka gama duk abin da ake yi, aka tahi, kowa ta yi, ba wanda ba abin da ya tada ni illa mi masu shams, ma'ana zahir rana. Wannan ya nuna maka cewa ko da ya je sauraron ba cikin sa ya je ba. A in cikin sa ya je, ai in an tashi wani ya ce tashi mun tashi. A can gehe ya koma, kila ma ba wanda ya gan shi. To an tashi ba wanda ya san ya zo, to wa kuma zai tada shi? Ya ce ba abin da ya tada shi sai bugun rana. Faraja'atu, na koma wurin abokin kiwo na, walam aqdi shay'a. Ya ce ya aka yi? Nace ban san abin da aka yi ba, ba wani labari, ban san abin da aka yi ba. Summa ara bi marratan ukhra, sannan wannan abin ya ƙara bijiro mani wani lokaci, mithlu zalika, irin misalin wannan, shi ma na ƙara zuwa. Summa lam ahimma ba'da zalika bi su'in, sannan ban ƙara nihin wani abu ba wanda mutanen jahiliya ke yi. Faslun. Wa amma wa qaruhu sallallahu alaihi wa sallam, amma natsuwa ta manzon Allah, wa samtuhu, da kawaici na manzon Allah, shiru, wa tu'addatuhu, da bi sannu sannu na manzon Allah, wa muru'atuhu, da mutuncin manzon Allah, wa husnu hadihi, da kyakkyawar shiryar shi. Wa haddathna Abu Ali al-Jayyai al-Hafiz, ya ba mu labari kuma ijazatan. An san nau'in ruwaya da kwai ijaza. Ijaza a baka dama a ce a baka rubuce nema ijaza, duk ruwayar da ne kai shine ijazatan. Kuma da ya mai ijazai sai ce wa aratu bi kitabihi, kuma da ya mai ijazai kuma sai na gwama da abin da ke rubuce wurin shi da ijazar da ya mani, sai ga sun zama da. Kaga shi ake cewa muqabala ko mu'araba. Qala, ya ce qala, ya faɗa shi ce haddathana Abul Abbasi ad-Dilla'i, akhbarana Abu Zar al-Harawi, akhbarana Abu Abdullah al-Warraq, حدثنا اللؤلؤي، حدثنا أبو داود، حدثنا عبد الرحمن ابن سلام، حدثنا الحجاج ابن محمد عن عبد الرحمن ابن أبي زناد عن عمر ابن عبد العزيز ابن وهب ابن وهيب سمعت خارجة بن زيد. Kaga Hadisin ya tike ga Kharija dan Zaid. To wannan hadisin Abu Dawud ne. Wannan yana cikin marasil na Imam Abu Dawud. Domin abin da ya sanya shi Kharija da hadisin ya tike wurin Kharija, wurin wa ya ɗaga shi? Wurin wa? Wurin sayyidina Rasulullahi. To Kharijatu bai ga manzon Allah. Amma duk malaman duniya suna da wusuki da aminci akan wannan hadisin kuma. Saboda Harija yana ɗaya daga cikin fitattun malaman Madina guda bakwai. Kuma fitattun malaman Madina guda bakwai suna cikin fitattun malaman duniya a wannan zamanin. Harija na cikin su. Harija ɗan Zaidu ne, a Ibnu Zaidi, Zaidu kuma Ibnu Sabit. Zaid ibn Sabitin kuma da an ce Zaid ibn Sabit cikin sahabban manzo Allah, la yughni ana ta'rifi. Wanda manzo Allah ya buɗe bakin shi mai albarka ya ce a qadakum Zaid ibn Sabit, dukkan ku wanda ya kusa nan raban gado Zaid dan Sabit, kuma mahaddacin Alqur'ani ne. Kuma duk aje a dawo da aka hada Qur'ani da Zaid dan Sabit shine mutum na ƙarshe wanda in yayi da ake rubuta, kamar shine minista a zamanin, shi aka tattaro ma komi, Zaid dan Sabit. To Kharija ɗin nan yana ɗaya daga yana dan Zaidu ne, kuma yana ɗaya daga cikin malaman Madina guda bakwai wanda har malamai wani lokaci suna tsatsara su wurare daban-daban, a salo na maganganu da na waƙoƙi daban-daban. Suna ce ala kulli man la yaqtadi bi a'immatin, wannan ce ala kulli man la yahtadi bi a'immatin, fa qismatuhu dizi an la kharija, fa khuzum Ubaidullah, Urwatu, Qasimu, Sa'idu, Abubakaru, Sulaimanu, Kharija. Wannan shine Kharijatu. Sahabi ne, almajirin sahabbai ne, wurin sahabbai ya karatu wurin baban shi. Ya ƙulu, yana cewa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam auqaran nasi fi majlisi. Manzon Allah yayi kowa natsuwa a mazamni. In ya zamna yayi kowa natsuwa, ba wani yawan motsi. In manzon Allah ya zauna bai da yawan motsi sallallahu alaihi wasallam, natsuwa, zama irin na natsuwa. La yakadu yukhriju shay'an min adrafi. In kaga an ce la yakhruju shay'an min adrafi, to wani lokacin yana yi, amma an ce la yakadu, to bai taba yi ba, baya kusa ma ya fidda wani abu na sasannin jikin shi. Nan a malamai sun yi maganganu guda biyu. In an ce adrafu, idan manzon Allah ya zauna kif jikin shi, ba ka ganin nan cinye shi, ko ka ga gwiwar shi, ko ka ga nan ɗin shi, ko ka ga nan wurin kwiɓin shi, ko ina rihe yake, saboda ya yi kowa suturta jikin shi. Wasu malamai ce a'a, la yakadu yakhruju shay'an min adrafihi, idan manzon Allah ya zauna cikin mutane ba ka jin ya hak an yi tauhi bai a zujo majina, bai a jawo majina. Haka wani da ka zauna kusa da shi sai ka ji kamar ma baka zauna, kar ka zauna, saboda da ya watsa ne sai ka ji ya cika maka huska da miyau. Kuma da an jima ya ƙara watsawa, da an jima ya ƙara jefawa, duk abin ya ishe ka kamun ku rabu. To ala ayati halin, wannan dukan shi yana ɗaya daga cikin ɗabi'u na zudda mutunci. Idan mutum mai mutunci ya zauna a wuri, to na farko zai rihe dukkan jikin shi. Kisa hatta maballi wannan, hatta maballi, kai ka ganin manyan mutane kana ganin gaban su buɗe? A sai mutumin da bai san kanshi ba. A wanda bai san kanshi ba sai je gaban shi buɗe kawai. Amma hatta maballi, wani in bai da maballin nan sai dai ya aje riga bai iya sanya ta, saboda yana jin kunya ya je wurin mutane nan gaban shi buɗe. Wani ma in bai da mabuɗin, bai ba da links ko ainihin maballi na ainihin hannu, to sai dai haƙuri da rigar shi. To ina ga zariya, ina ga aljihu nan ya kece, ina ga nan aljihun gaba ya kece, ina ga nan riga ta tsage, ina ga nan duka wannan, baka ganin wani abu na jikin manzon Allah idan ya zama. Warawa Abu Sa'id al-Khudri, Abu Sa'id al-Khudri ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza jalasa fil majlisi, idan manzon Allah ya zamna ga wuri, ihtaba bi yadayhi, yana yin zaman ainihin ihtiba'i, shi ake ce mai zaman ɗare. Ran nan na ji ɗaya daga cikin abokan karatu Na ihtiba'i sai ce ai manyan malamai tsahica suke zaman ɗare. Abin da ke ihtiba'i, irin zaman da malam yayi wannan, irin zaman da malam Hudu yayi, to shine zaman ihtiba'i. To manzon Allah yakan yi irin wannan zama, amma bambancin ihtiba'i da qurfusa, shi ihtiba'i mayahi kake sanyawa duka ka haɗa jikinka wuri ɗaya. Dama ai Larabawa ba riga suke saya ba, me suke sanyawa? Izar. To wannan izar din sai su sanya su rufe jikinsu gaba ɗaya, kuma su tada ƙawarsu, gwiwa su tsaye, su haka su haɗa jikinsu kamar mutum na jin makumakun sanyi. To shine zaman ihtiba'i. Amma da ainihin wani zane ko wani bargo, shi ake ce ma ihtiba'i. Ka yi haka kuma da hannuwa, to kuma shi ake ce ma ainihin qurfusa'i. Bambancin su kenan. Wancan ihtiba'i da wani zane da mayafi, wannan qurfusa kuma ba zane ba komai. Za mu samu manzo Allah na yin qurfusa'i din. To manzo Allah wa kana wa an Jabir bin Samura, daga Jabir dan Samura, annahu tarabba'a, manzon Allah na zaman tarabbu'i kamar irin zaman da Abubakar yayi, irin wannan zaman haka. An ce galiban ma da ya gama sallah asuba irin wannan zaman yake har sai rana ta hito. Irin wannan zaman manzo Allah yake har sai rana ta hito, yana zaman tarabbu'i. Wa rubama jalasa al-qurfusa, da yawa yake zaman qurfusa, zaman durƙushi. Amma shi qurfusa din nau'i biyu ne. Idan aka yi haka irin yadda malam yayi, ya tada hannuwan shi haka, qurfusa'i ne. Idan kuma ya manna cinye shi da gwiwoyin shi kuma ya duka haka, ya ɗaya tada ƙafafuwa haka, shi ma qurfusa'i ne. Kowane qurfusa'i ne. To manzo Allah kiran Allah yana qurfusa sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa fi hadisi Qaila. Wannan a cikin hadisin Qailatu da ta zo ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam al-qurfusa, ta yi mamaki, ta ga shugaban duniya da lahira yana irin zaman da mutane bayi ke yi. Ta yi mamaki kamar wannan babban mutum a wurin Allah a duk duniya, amma ta zo ta same shi ƙurfusa. Kuma duk da haka nan da ta ga manzon Allah sai ta kama kyalma. Sai manzon Allah ce hawuni alaiki. Ai mun shahidin wannan. Hawuni alaiki, ki bi sannu sannu, inna ma ana Ibnu imra'atin min Quraish ko ta'kulul qadida. Mun shahidin wannan. To irin zaman ta samu manzon Allah na yi, ba zama iske manzon Allah ta ya Hakim hakim ba, a kallina a kallina a kallina a kallina. Sallallahu alaihi wasallam zaman da yake sai ya ba kowa mamaki. Wa kana kasira sukuti, manzo Allah mai yawan shiru ne, bai yawan magana. Yawan magana ba ɗabi'a bace ba, ba sifa bace ta mutanen ƙwarai. Dan mutum mai yawan magana to sai ka same shi mai yawan ƙarya. To manzo Allah bai yawan magana. La takallama fi ghairi haja. Manzo Allah bai magana in ba dalili ya dalili. In ba abin da za a yi sai a shiru. Ko da kuna zaune aka yi shiru ba mai magana, wannan ce wai ba mai magana, to kamar ya ce wai ba wanda zai yanko ƙarya mu canji. To in ba buƙatar magana to ai sai a shiru. Shi ma shiru ai ibada ne. To da kai magana kai ƙarya ba gwanda kai shiru ba. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. A kaga ai shi asumtu shi ma ibada ne. Yuridu amman takallama bi ghairi jamil. Allah na kawar da kanshi ga wanda ya magana da ba wanda ba mai kyau ba, sai kamar bai ji ba. Ba a maimaita magana mara kyau wurin manyan mutane, ba a yi. In an yi magana da ba ta da daɗi, manyan mutane ba a maimaita ta. In kana babban mutum aka yi magana da ba da daɗi, kai kamar baka ji ba, ko da ka ji kaka ce wani me kace, a in ya ƙara maimaitawa kuma ai ba daɗi. Da ka ji maganar banza to kaka ma ƙara wai sha'awa a maimaita ta. Wa kana dhahiku tabassuman, manzo Allah dariyar shi mulmishi ne. Ai bai kirkita dariya. Ai da kaga ƙaha ƙaha to ana ƙyale ƙyale sai dai mu, amma manzo Allah bai ƙaha ƙaha. Wa kalamuhu faslan, ko maganar manzon Allah ɗaya bayan ɗaya. Innahu laqawlun fas. Haka dama Qur'ani yake. Dama ba bakin shi aka ji Qur'anin ba, to ɗabi'a Qur'ani yake yi. Har Aisha ce wallahi inda mai lissahi zai lissafa maganar manzon Allah hayya tun da ya fara har ya gama sai ka kirge manzon Allah kalma kaza yi. Bai da ainihin saurin magana sallallahu alaihi wasallam. Wala fudula wala takasir. Kuma babu fudul, sururi. In an ce fudula, maganganun da ya kamata kai kalma 10, Za ta wadatar. A sai kai kalma 15, wannan kalma biyar ɗin ba ta da na amfani. To shine fudul. Manzo Allah bai maganganun banza, ba fudul a cikin maganar manzon Allah. Sai za da zaka ga wanda ke karatun nahawu za su saba da wani yare na malaman nahawu, sai ga an ce huwa fadalatu, ko hai kamar hali ja'a zaidun rakiban, ta ce ai shi hali ainihin mansubi ne, kuma huwa fadalatu. Abin da ke fadalatu, wai ko bai zo ba za a fahimta. Ja'a zaidun, ah, zaidu ya zo, ba kowa gane ba. Amma in ka ce rakiban fa, ka ƙara bayyana halin da zaidu ya zo, ko? To amma in baka ce rakiban fa, to kaga an fahimta kenan. To manzo Allah babu fadalatu a cikin maganar shi, ana ba maganar da ba a so. Kowace magana ta zo ana son ta, kuma kowace yana yin ta daidai yadda ya kamata a yi ta. Kuma wala ta kasira, manzo Allah bai taƙaita magana ya dunkule a rasa ma menene ma'anar magana, ba taɓa ba. In ka ji ana ta gaganiya, ana ta zuwa, sai an nemo ma'anar magana, to ba daga bakin manzon Allah ta hito ba. Huwa afsahul arabi. Eh, ah, yau fasihi yana magana da za a rikice? Ai ko malami ne ka karanta littafin shi karsa yadda ma akai, sai ka ɗauko na wannan kaga kamar ruwan kamar kunun zaki, kamar hura da nono, kana ta karantawa. To a wurin malaman luga, wannan malamin ya fi wannan malamin fasaha. Ya haka magana ma da ba a fahimta ba sai an shaka kaniya, so kake ka ba mutane wahala. Haka manzon Allah yake. Wa kana baiku ashabihi indahu at-tabassuma. Dariyar sahabban manzon Allah, in manzon Allah na zaune kowa mulmishi yake, ba mai kirkita dariya. Yadda suka ga yana yi, kowa haka yake yi. Me ya sanya? Tawqiran lahu wa iqtida'an bihi, dan girmama manzon Allah kuma dan koyi da manzon Allah. Majlisuhu majlisu hilmin wa haya'in wa khairin wa amana. Mazaunin manzon Allah mazamni ne na haƙuri. Dama ai shi wa hilmu halimin ne, laysa bil mutahallimi, ko? Manzon Allah ya hi dutse haƙuri. To kuma in ka zauna da manzon Allah za ku koyi haƙuri. A zo a zungure ka, ai ma maganganu, a cinne ka, ai ma kaza, ai ma kaza, amma ka gwada kamar ba da kai ake ba. To mazaunin manzon Allah mazamni ne na haƙuri. Wa haya'in, mazaunin manzon Allah mazaunin kunya ne. Wa khairin, mazaunin manzon Allah matattara ce ta dukkan alkhairin duniya da lahira. Wa amanatin, kuma mazaunin manzon Allah wurin amana ne tsakanin manzon Allah da sahabbai, tsakanin sahabbai da manzon Allah zaman amana ake. La turfa'u fihi al-aswat. In manzon Allah na zamne ba a daga murya, domin Allah yana yawan lazina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dukum ba'dan nan tahbada a'malukum wa antum la tash'urun. Sai ma Allah ta'ala ya yabi mu'minai masu ƙasa ƙasa, innal ladhina yughudduna aswatahum inda rasulillahi ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa lahum maghfiratun wa ajrun azim. Haka Allah ya ce waɗannan masu ƙasa da murya su, ya rasulullahi, su ne Allah ya jaraba ga imani, kuma Allah ya ga sun amshi imani. Sai Allah ce lahum maghfiratun inda rabbihim wa ajrun azim. Wala tubanu fihi al-huram. Mazaunin manzo Allah ba a bayyana, ba a keta alhorma wani, ba a cin mutuncin wani. Shine wala tubanu, ba a bayyana alhuram, alhorman mutane. In an ci alhorman mutane, cin mutuncin mutane, kamar wani zo a yi mai shari'a ta dariya, ko a zauna a ce ai wani an mai kaza, ai ta dariya, ana ɗauko wasu maganganu da aka yi. Yanzu kamar in aka yi waƙa ta zambo, kaga waƙar zambo cin mutunci ne. Ta irin mazaunin manzon Allah ba irin wannan maganganun. La tuban fihi al-huram, ba a bayyana alhorman mutane, a ci mutuncin, bayyana cin mutuncin mutane wurin manzon Allah. Za ta kallama a baraka julasa'u, idan manzon Allah ya magana kowa da kowa sai ya daga, sai ya duka da kai saboda girmama manzon Allah. Ka annama ala ru'usihim at-tayr, kai ka ce tsuntsaye ne ke bisa kanun sahabban manzon Allah. Wa fi sifatihi, ya zo a cikin sifar manzon Allah, irin yadda manzon Allah ke da natsuwa sallallahu alaihi wa sallam, ya khdu ya khdu. To shi wannan taɓa wannan abun.
Ba shi zaka taɓa ba. Ya kudu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tahiya takaffuan, yana tafiya yana rangazawa a gaba, shine takaffu'a. Yana tahiya irin tahiya ta sadauki, a gaba yake rangazawa, bai kadawa dama ko hagu, shine takaffu. Kuma wayamshi haunan, kuma yana tahiya da sauƙi. Wa ibadur rahman allazina yamshuna alal ardi hauna. Ba su tahiya da sauri kaga mutum buzur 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 ya wuce. Kuma baya kuma tahiya yana laƙwas laƙwas, kuma tahiyan mai takama. Wa kana bayna zalika qawama. Shi ba sauri ba, kuma shi ba nawa ba. Shi ba sauri ba tahiyan mutum wanda yake rigitacce, kuma shi ba nawa ba tahiyan mutum mai takama. Wuri ɗaya ake yaban sauri, wurin biyan buƙata. Umaru na son ai sauri. In dai mutum na da wata lalura, kai kuma kana da abin zaka taimaka mashi, zaka je ka taimaka mai, aga ka wuce a guje. Ce yau malam me yasa shi gudu? A ce mamaki, yau mun ga wani ya wuce da gudu nan gurin. A wani abu zai ɗauko na buƙatar wani, to wannan ana san shi. Eh, yanzu ka lura, idan kana da buƙata a kawo ma abu, sai aka ce wani ta yi ka amsu, sai ta yi a hankali a hankali. In ka isa gare ka ce da Allah kai sauri, kai muke jira. Ba haka muke yi ba? Wani kai muke jira fa, a so kake yi ni ya canza tahiya. To Umaru na son ai sauri amma wurin biyan bukatan mutane. A wayamshi haunan kana ma yanhadu min sababin, kamar ka ce manzo Allah na gangarowa ne daga tudu, haka yake tahiya. Wa fil hadith al-akhar, wani hadisi, manzon Allah idza masha masha mujtami'an, in manzon Allah zai tahi yana tahiya gaba ɗaya. Wannan shi ya ɗauki wasu suka fahimta, suka fassara manzon Allah na cirawa gaba ɗaya. In an ce masha mujtami'a, duka sassan jikin shi ba inda ke motsi ya baro wani. Shine ma'anar mujtami'a. Kaga in wani na tafiya zaka ga nan sai nan ya wani kada, sai nan ya kada, sai nan ya kada, sai nan ya kada, haka ko kamar ana yin kana bashi kiɗi yana rawa. To shi manzo Allah gaba ɗaya gaɓaɓuwan shi ke motsawa. Ba wai kuma ana yin ƙafafuwan suna ɗauka ba haka haka, a'a. In ya ɗaga wannan ƙafai gaba ɗaya jikin shi zai bi ta, kuma ya ɗaga wannan ƙafai gaba ɗaya jikin shi ya bi ta, shine mujtami'a. Ba wai ana yin ɗauka yin moli moli ba, hasha rasulullah, hasha rasulullah, hasha rasulullah. Yurafu fi mishiyatihi, ana sanin manzon Allah a cikin tahiyar shi annahu gairu gardin wala wakilin. Manzon Allah yana tahiya ba yana tahiya irin wanda ya kosa ba, kuma ba tahiya irin wanda ya gajiya ba. Ka san da kai tahiyar mutum ya gaji tahiya, ya zaka ga yana tahiya ya kosa ya gaji, sai ka ga lankwai lankwai lankwai, da kyar ma ake daga kawai je kai wani ya gaji. Da kai mai magana kace bari wani, ai daga wurin kaza nake, ƙasa nake. To manzo Allah duk inda zai je tahiya daga nan ko ina ne bai gajiya. Ai gairi dajrin, bayana mai kosawa ba, wala kasalana, ko bayana mai bayyana kasala a cikin tahiyar shi ba. Wa qala Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah dan Mas'ud ya ce inna ahsanal hadi hadi Muhammad, mai kyawun shari'a shari'ar manzon Allah. Wa an Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhuma kana fi kalamihi rasul kana fi kalami rasul sallam tartilun, a cikin maganar manzon Allah da kwai tartil, jere ke tawartil qur'ana, ai tarsil, jere ɗaya bayan ɗaya, wannan bayan wannan, wannan bayan wannan, haka manzon Allah ke magana. Qala Ibnu Abi Hala, Hind ibn Abi Hala dan Khadija ne, babban ɗaki ne, ya zauna gidan manzo Allah ya riƙe shi. Kisa ake samun sifofin manzo Allah wurin shi, saboda shi gidan manzo Allah ya zauna, dan Khadija ne. Da shi Khadija ta zo ta zauna gidan manzo Allah. Yace kana sukutu ala arba'in, manzo Allah kan yi shiru akan abu huɗu. Alal hil, ai mai abun da zai ba mai hushi, mai sanya mutum ya hushi.
In baka hushi ba sai kai haƙuri ko? To manzo Allah ya yi shiru, bai ce komai ba. Dan magana idan aka baka haushi, yin magana ma shi tana ci. To manzo Allah idan aka yi mai abun da za a husata shi, sai ya haƙuri, kuma ya haƙuri sai ya shiru. Wal hazri, manzon Allah yana magana akan hazru. Abin da ke hazru, taka tsantsan kamun ka yanke hukunci. Wani lokaci sai ya shiru, daga baya sai ce kaza. Kana iya yin gaugawa kai hukuncin da bai dace ba, to babu hazuru. Da zuwan mutum wuri ka kalle kawai ka ce ɓarawo ne, kaga baka san shi ba. In tahiya ta tahiya ka gane waliyan Allah ne wa ka ci ma waliyan Allah huska. To manzo Allah kan yi hazru, shine taka tsantsan, shine malamai ke ce matsarta. Amma wai ba wai gudun mutum ba, a'a, taka tsantsan akan yin abu sai ya saurara. Wannan hukuma kar a mance shi wahayi yake samu daga Allah, amma kuma yake da wannan ɗabi'un. To ina ga wanda bai samun wahayi daga Allah, shi me ya kamata? In har manzon Allah na minti 5 bai ce komai ba dan hazru, kuma ana mai wahayi, mu da ba a yi wahayi ai kamata mu awa ɗaya sannan mu san me ma za mu hidi. Wa taqdir, manzo Allah na yin shiru idan zai kwatanta abu, ga yadda abu yake, sai ya shiru, sai ya gama haɗa duk tunanin shi akan abu, sai ce kaza. Wa tafakkur, manzon Allah na shiru in yayi sairi a cikin Allah, tafakkuri kenan. Yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina azaban nar. To haka tafakkuri a cikin Allah kenan. Manzo Allah wani lokacin ya shiru, to tunanin girman Allah yake. Amma sufa yana cewa tafakkuru sa'atin afdalu min ibadati sana. Tafakkuri na sa'a ɗaya yayi ibada shekara ɗaya. Ai tafakkuri cikin masanu'atul lahi, domin duk abin da ka gani, wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun. Babu wani abu wanda Allah ya halitta face wannan abin yana nuna maka Allah, sai dai in kai ke baka gano ba. To abu ya zo wurin ka kai tafakkuri a cikin shi, a cikin Allah, wannan tafakkurin ana son shi. A qalar Aishatu, Aisha ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuhaddisu hadisan, manzon Allah na ba da labarin hadisi, law addahu al-addu ahsahu, da mai lissahi zai lissahi shi sai ya kirge abin da manzon Allah ya faɗa. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yuhibbu diba, manzon Allah na son turare, war ra'ihatal hasna, manzon Allah na son kamshi mai daɗi, wa yasta'miluhuma kasira, ko manzon Allah na amfani da wannan abin da yawa, waɗannan ɗib da ra'ihatul hasana, duk abu mai kamshi manzon Allah na son shi. Tun ba turare manzon Allah na amfani turare, wa yakhuddu alaihima, har ma manzon Allah na kwadaitar da mutane akan turare da abu mai kamshi. Wa yaqulu, yana cewa hubbiba ilayya min dunyakum an-nisa wa dibu wa ju'ila al-qurratu ayni fi salati. Manzon Allah ce an sanya man san abu uku a cikin duniyar ku. Na farko an-nisa, ina auren mata. Abu na biyu ad-dibu, ina son turare. Na uku wa ju'ila al-qurratu ayni, an sanya sanyin ido na fi salata a cikin sallah. Wannan hadisin kila bayan mun yi shi ko gaba ne za mu yi shi? Ya gaba ne za mu yi shi. Me fi salati? Shin sallar da manzon Allah ke kabarawa yayi, ko a salatin da Allah ke mai? Malamai za mu samu bayanin malamai a can gaba. To kowane dai malamai sun kawo hujjoji. Wala Allah sallar da manzon Allah ke yi bai samun sanyin ido sai ya kabbar sallah sai ya ji daɗi, ko a salatin da Allah ke mashi, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, shine manzon Allah ke samun qurratul ayn. To wallahu a'lam. Wa min muru'atihi sallallahu alaihi wasallam, yana daga muru'an manzon Allah nahyuhu anin nafhi fi ta'ami wa sharab. Manzon Allah ya hana busa a cikin abinci ko abin sha. In zaka ci abinci yana da zahi, to ka bari ya huce. In zaka sha kokko ko kunu yana da zahi, ka bari ya huce. Manzo Allah bai san ka ɗauko abu kar ka. Wannan yana nuna cewa gaugawa kake. To shi ko manzo Allah bai san gaugawa.
Ko ba mutuncin ka ba ne a kana ta hura abinci. Wal amru bil akli mimma yali. Manzo Allah kira da amincin Allah yayi umarni mutum ya riƙa cin abin da ke gaban shi. In ana cin abinci, kada hannunka ya riƙa yawo, ya je wa can, ka ɗauko can, ka ɗauko can, ka ɗauko can. A'a, ka ci abin da ke gaban ka, inji manzon Allah. Wannan mustahabbi na cin abinci ne, amma wasu mazahibun ma sun ce wajibi ne, farilla ne. In ma ka sake kana nan kana cin abinci, ka je wa hannunka can, kayi haramun. Wa amara bisiwaki. Manzon Allah kira da amincin Allah ya umarni da asawaki. Kaga wannan duk nau'i ne na cika mutunci, muru'a ce. Wa inqa'il barajim war rawajib. Manzon Allah ya umarni da tsabtace albarajim war rawajib. In an ce barajim, idan kai ma hannunka haka, to duk gabai da ta lankwasa nan, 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 to su ake ce ma barajim. Tsakanin nan zuwa nan, tsakanin nan zuwa nan, tsakanin nan zuwa nan, su ake ce ma rawajib. Wasu malamai ce albarajim nan gaba, nan baya, arrawajib nan ciki. Wasu ka ce albarajim, arrawajib duk abu ɗaya ne, kai tayan hannun da ya gaba ɗaya cikin shi da wajen shi. Haka manzo Allah ya umarni a riƙa wanke hannu. Dan haka wanda yanzu ake yi duk duniya, ranar wanke hannu na duniya, aikin banza ne. Ai manzo Allah ya fara. Ba ana yi ba ranar wanke hannun duniya? Ko ba ana yi ba ai biki? To manzo Allah ka ga shi nan, wa amara bi inqa'il barajimi war rawajib, a tsabtace su saboda makwantar dauɗa ce. Wa simali hisalil fidira. Manzon Allah ya umarni da aiwatar da ɗabi'u wanda suke na sunna, irin su asawakin, irin su kurkurar baki, irin su inqa'il barajim war rawajibi, irin su kugunu, irin su istihdadi, irin su halqul ana, da ire-iren waɗannan duka manzon Allah ya umarni akan su, irin su yanke akaiwa da makamantansu. Manzon Allah da ya umarni su ne ainihin hisalul fidira. Faslun. Amma zuhuduhu fi dunya faqad taqaddama min al-akhbari asna hadhihi sira ma yakfi. Amma zuhudun manzon Allah a duniya, manzon Allah tsira da amincin Allah, irin yadda ya ba duniya baya, faqad taqaddama, ya gabata, min al-akhbari, daga hadisan da muka samu, asna hazihi sirati, tsatsakin wannan tarihin na manzon Allah, ma ya kafi, abin da zai isu mai saurare ya tabbatar da manzon Allah ya ba duniya baya, sallallahu alaihi wasallam. A wani babban malamin duniya wanda ake ce ma Sufyanu ibn Uyainata ya ce shi az-zuhdu kalma uku ce. Na farko zayun, na biyu ha'un, na uku dalun. To he fassara az-zuhud wannan zairai, sai ce an tataruka zaharata hayati duniya. Na biyu, an tataruka hawa nafsika. Na uku, an tataruka duniya. Kaga addalu duniya, alha'u hawa, azayu kuma zaharatu hayati duniya. Kaga waɗannan abu uku, to idan ka haɗa su, to kai ne mai zuhudu. Malamai suka ce zuhudun nan matakai ne. Da kwai zuhudun amawa, a guji cin haram. Da kwai zuhudun hasawa, ai taka tsantsan da halal. Da kwai zuhudun hasawan hasawa, su kuma duk abin da ba Allah zai shigar da kai ga Allah, ka watsar da shi. Idan hasawa na da irin wannan ne, ina ga annabawa? Domin shi gudun duniya ba a gane wanda yake da gudun duniya sai wanda ya samu duniya. Amma duk mutumin da yana ta nema bai kai ga duniyar ba, ba a gane halin shi. A bari duniyar ta zo a ga an bata baya, ta ce to fulanun zahidun. Abdullahi ibn Mubarak malamin duniya ne ko? Sa'an Imamu Maliku ne, mu'asalin shi ne. An ce mashi ya zahidu, Ya ce alastu bi zahidin, inma zahidu Umar ibn Abdul Aziz. Ce ya mai gudun duniya, ce ni ba mai gudun duniya ba ne ba. Mai gudun duniya Umar dan Abdul Aziz shine mai gudun duniya, wanda duniyar ta zo amma ba ta baya. Ina ake gane mai gudun duniya? Idan dai abu bai raba ka da Allah ba, komin yawan shi, komin arzikin da Allah ya maka, kar a dibe shi, a dibi alaƙa ka da Allah. Idan an dibi tsakanin wannan dukiya ta raba ka da ibada Allah, to ba magana zuhur tare da kai. Yaga kuma ga dukiya tana ta zuwa, amma wannan abun bai haraba ka da Allah ba ko ƙwayar zarra, to komin ka tara dukiya a duniya, kai zahiri ne ba. Kada mu ɗauka ya zahiri mai riga ɗaya, mai wando ɗaya, mai hula duk ta ƙoƙe, irin hular na ya ƙarama, mai jiki ya bushe. A'a, ba nan zuhudu yake ba. Zuhudu na nan cikin zuciya, ba ga riga yake ba, ba ga baki yake ba. Zuhudu na nan cikin zuciya. Ya ka ɗauki duniya? Wani na nan wanda bai da kayan, rigar shi ta ƙoƙe, wandon shi ya ƙoƙe, hular shi ɗaya, rigar shi ɗaya, amma in ya ga duniya ya bi ta da gudu, sai kai mamaki. Wani kuma ga duniyar ta zo amma ba ta ita yake ba. To shi sanya idan ana magana zuhudu, to zukata ake diba. Kuma da kaji a su sufaye ko su waliyai da bayan Allah, kowane waliyi ka gani da kwai wirasa ta annabin Allah cikin annabawan Allah tare da shi. An gane wannan ko? Za ga wani waliyin ga wilaya ga kuɗi, wani waliyin ga wilaya kuma bai da komi hannun shi. Kuma in ka bincike shi, ba wai duniya wai ke bai buƙata, ba wai buƙatar duniya ke gaban shi ba, shi Allah ke gaban shi. To in ka ga waliyi da kuɗi kuma ga wilaya, ga Allah ga kuɗi kuma, to wannan waliyin Sulemaniyu ne. Yana cikin Sulemaniyuna, Dawudiyuna. O su Sulemanu ta annabi Sulemanu, shi malamin annabin Allah ne, kuma ya mulki duniya gaba ɗaya. Duk abin da zai yi na duniya gaba ɗaya, bai ba maganar naira ko dala ba ko saifa ko abin nan, shi da zinari ma ake mai gini, da zinari ake mai gini, lu'ulu'u da zinari. Yana da aljannu masu ya so mai duk lu'ulu'in da ke cikin ruwa, kullu banna'in wa gawasin Allah ya bashi. Har ma Allah ta i'malu ala Dawud shukura ko wa qalilun min ibadiy shakur. Babu abin da Allah bai mai ba, amma na abin ya raba shi da Allah. Hasili ma yadda Allah ya gaya mu, lokacin da aka zo mai da wasu dawakai sun kai 1000, ya tsaya yana kallon su, suka shagaltar da shi ga sallar la'asar. Me shaye ai duk son ke yayi. Wannan shine abin da Qur'ani ya hidi. Duk yanke su yayi, aka ci naman su, ya ba da sadaka. Saboda mi? Ran nan waɗannan dawakan sun ɗaukan mai hankali, bai tsaya yi sallar la'asar ba. Idan haka wazbuka min taqallulihi minha, yayi san maka. Shi yasa su waliyai galiban, wasu waliyan suna bisa wannan kalamin na kalancin abin duniya, suke roƙon Allah ma, suke roƙon Allah ma. Dan ko wani wali da ake ce ma Yusufu a Ibnu Asbadin, a cikin Tambihul Mughtarrin na Imamu ainihin Imamu Sha'arani, Tambihul Mughtarrin, ina ƙara gaya ma 'yan uwa, wallahi idan mutum ya san inda zai same shi, sai shi. Idan kuma baka san inda zaka same shi ba, wallahi ko da bashi ne, ka yi photocopy shi ka aje shi wurinka, kullum kana da buƙatar ka karanta shi. Tambihul Mughtarrina, ba ni tsammanin za a same shi yanzu, ba ni tsammanin za a same shi yanzu. Abinda kawai ya sanya, wata rana wani ke gaya mani da kwai ɗaya daga cikin malamanmu na Katsina wanda ya je aikin hajji, yana neman Tambihul Mughtarrina. Duk dukan inda ya je sai a kallai, ya ce babu. Duk dukan inda ya je sai a ce babu. Sai da yawan dukan an ce mai babu, har an hito, sai wani tsoho sai ce jira shi. Sai je gida, sai nan naɗo mai nashi, sai ce ka ɓoye, kada ka sake a gane ni na baka shi. In aka gane ni na baka shi, sai an kashe ni ƙasar nan a Saudiya.
Saboda littafin dukkan ahwalu ne, ahwalu ne na sufaye gaba ɗayan shi. Wa min ahwalihim, wa min ahwalihim, wa min ahwalihim, wa min ahwalihim. Kuma shi Imamu Sha'arani yake cewa Allah ya taimake shi, duk abin da ya zuba cikin Tanbihul Mughtarrin na halaye sun kai 200 da wani abu zuwa 300, ya ce babu halin da bai yi ba. Inda bai yi ba bai rubuta. To a ciki ne na ga da kwai wani wali da ake ce ma Yusufu Ibnu Asbadin, a ce ya roƙi Allah abu uku. Na farko, ya roƙi Allah idan zai mutu kada ya bar dinari ɗaya. Ya roƙi Allah idan ya mutu kada a biyo shi bashin dinari ko ɗaya. Kaga la alayya wala alayya kenan. Abu na uku, ya roƙi Allah kamin ya bar duniya duk tsokar da ke jikin shi ta zazzage ta koma daga wata sai kashi. Kaga yanzu an ganka ya ce S ya kama ka. Da aka ganka da wannan yanayin sai a ce S ya kama ka. Amma shi bawan Allah shi so yake duk tsokar da ke jikin shi ta zazzage saboda tsoron Allah. Ba wani abu ake ci ba, kawai abin da ake yi makasudin su Allah. Ba wai cin abinci ne gaban su ba, ba shan daɗi ne gaban su ba, ba kaza ba ne gaban su, makasudin su Allah. An ce Ibn Mubaraki wata rana ya samu Sufyan ibn Uyayna, ya ji labari an yi mai wani abinci mai daɗi. Yanzu kamar a ce a maka ainihin abinci da miya da nama da naman kaji an abin nan, sai kira shi ne faɗa ce kaka ƙara, kada a riƙa koyi da kai, kada kakka ƙara, in kana haka za a riƙa koyi da kai. Ya bari. Amma wannan hali ne ɗaya daga cikin ahwalu nasu. Kuma ƙa'idar zuhudu malamai sun ce kai in ka ji ka gani kai, amma kun ka matsa ma matarka ta zama zahida. In ta ji za ta iya zuhudu ku yi, in ba kai so mata nama kai ci gaya, haɗa mata ti da biredi da bata, kai sha kunun tsamiya ba sukari. Ah, ƙwarai haka malamai suka ce kaka ɗauke ta akan zuhudu. Sai na Rasulullah ba ya yi kwa gudun duniya ba, amma matan shi gaba ɗaya ya ba su haƙƙinsu. Aisha za mu samu su ci su sha su ƙoshi, amma shi ba ruwan shi da cin abinci. Aisha hakuka take yi manzo Allah yake cin abinci, hakuka take yi tana tausaya ma manzon Allah. Ba dole ba ne wai dan ka zama zahidu ka ɗauki matanka su zama zahidai, ba dole ba ne ba. In ka ji ka gani kai, in suna iya ku, in ba su iya ka ƙyale su. Abinda kake da iko, in kana da iko kai musu. To shine wannan. Dan kada mu ji wannan karatun ka koma gida ka ce to ai shikenan yanzu san waɗe za mu riƙa yi. Yawa, ko kuma an yi tuwo an abin nan ya abin nan ce to yau tuwo da kuɗi za mu yi ai zudu ai kwaɗo. A'a, duk wannan ba shi ba ne ba. In Allah ta'ala baka ka ci duk abin da zaka ci, amma kada wannan abin ya raba ka da Allah. Kada ya raba ka da Allah. Da an ya raba ka da Allah to an samu matsala. A wa hasbuka min taqallulihi minha, yashe ka yadda manzon Allah ya karanta duniya wa iradihi an zaharatiha, yadda manzon Allah ya kauda kai da kawar duniya sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Wa akal zuhuduhu fiha daruratuhu inna darurata la ta'adu ala al-ism. Haka Imam al-Busiri bi manzon Allah ya ce kai wa akal zuhuduhu fiha daruratuhu, darurar da Allah, yadda Allah ya halicci manzon Allah, yadda Allah ya halicce shi shine daruratu, shine ya karfafi gudun duniyar manzon Allah. Dama shi haka yake, wai ba shi ya liƙa maka shi gudun duniya ba, ba shi ya liƙa maka shi gudun duniya ba. Dama ita inna darurata, dama ita halitta da lalura yadda Allah ya annabawa, la ta'adu alal isami, ba ta ainihin itida'i ta ƙetare iyaka akan ma'asumai. Dama su ma'asumai ba wani lalura za su sanya ya su wani abu na ƙetare iyaka, dama su haka Allah ya riga su. To manzon Allah kira da amincin Allah, wa qad siqat ilaihi, an koro wa manzon Allah duniya biha zafi ɗayanta, wata rada fad alaihi Duka buɗe-buɗen arzikin duniya ta bibi juna ga manzon Allah ila an tufiya. Kaga har sai da manzon Allah ya bar duniya ya rasu, wa dir'uhu marhunatun inda yahudiyya Abu Shahmin. Silken manzon Allah ya kai ci jingina wurin Abu Shahmi ko Abu Shahamata. Malaman na da saɓani, wasu sun ce Abu Shahmi, wasu sun ce Abu Shahamata. Silken manzon Allah yana jingine wurin Abu Shahmin ko Abu Shahama. Wannan ba ya san maka gudun duniyar manzon Allah ba? Wani abu ya tara na duniya? Ba ruwan shi da duniya. Yadda duniya take wurin Allah, haka duniya take wurin manzannin Allah. Law kanat ad-dunya ta'dulu inda Allah janaha ba'ulatin ma zaqa fiha kabirun shurbata ma. Da duniya ta kai darajar fiffiken sauro wurin Allah, kawuri bai shan ruwa. To duk wanda ya kai kadamin annabawa ya samu irin wannan mukami na kummalu da annabawan Allah zababbu da bayan Allah da Allah ya zaba kummalu, suna kallon duniya yadda ka san fiffiken sauro. Fiffiken sauro to bakin me yake wurin Allah? To haka manzon Allah ya rasu sallallahu ta'ala alaihi wasallam, amma dan duniya ba bakin komai take ba, sai ya kai silke jingina ya anso abinci wurin wani Bayahudi. Wannan darasi ne manzon Allah ya koya mamu. Na koyar koya mamu mu'amala da wanda ma ba musulmi ba. A cikin wannan silken da ya kai jingina. Abu na uku ya koya mamu manzon Allah baya matsa wa sahabban shi akan abin da ya sha mai kai. Abu ne hidimar gidan shi ce, ya amso abinci ba iyali, ya ba silke. Ai ga wannan lokacin da kai miliyoniyoyi, billionaires tare da shi, Abdurrahman ibn Auf, Sayyidina Uthmanu, Sayyidina Abubakar, waɗannan dukkan su masu kuɗi ne. Wannan ukun kadai, amma aje sauran banda mutanen Madina, a waɗannan guda ukun kadai sun ishi manzo Allah duk abin da za a yi duniya za a yi mashi na kuɗi. Amma manzo Allah bai wayoye su ba, ba su ma san an kai sirken jingina ba, saboda iffa irin ta manzon Allah. Abu na uku, dan manzon Allah ya gwada mu ita duniyar nan ba bakin komai take ba. Da duniya bakin komai take wurin manzon Allah, da duk duniya ba wanda ya kai manzon Allah tara abin duniya. Amma ya kai wannan silke fi nafqati iyalihi wa huwa yad'u, manzon Allah na roƙon Allah, wa yaqulu, yana cewa Allahumma ja'al rizqa ali Muhammadin quta. Allah ka sanya arzikin zuri'an manzon Allah ya zama abinci da za su ci kadai banda tara. Haka manzon Allah ya faɗa. Kuma da ya rasu za mu ji abin da ya bari. Hadasna Sufyan ibn al-As wa Husayn ibn Muhammad al-Hafiz wal Qadi Abu Abdullah at-Tamimi yuqalu hadasna Ahmad ibn Umar قال حدثنا أبو العباس الرازي قال حدثنا أبو أحمد الجلودي حدثنا ابن سفيان حدثنا الحسين مسلم ابن الحجاج حدثنا أبو بكر ابن أبي شيبة حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن إبراهيم عن الأسود عن عائشة رضي الله عنها قالت تاتي ما شبع رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاثة أيام تباعا من خبز حتى مبالي سبيله. Aisha ce ma shabi'a Rasulullahi, manzan Allah bai ƙoshi ba salasata ayyamin, kwana 3 tiba'an jere, Litinin, Talata, Laraba. Litinin ya ce ƙoshi, Talata ya ce ƙoshi, Laraba ya ce ƙoshi, min hubbin ya ci waina ya ƙoshi gaba ɗaya, hatta mabali sabilihi, har sai manzon Allah da ya tafi zuwa tafarkin shi koma ga Allah. Amma wa lura nan gurin ba ce ta yi ‘yan gidan manzon Allah ba su ƙoshi ba, a'a, shi manzon Allah shi ke bai ƙoshi ba. An yi abincin su sun ci sun ƙoshi, amma shi ba ta abincin yake ba. Da ya ci kaɗan shi kenan ya ishe shi, kaɗan za a ci, a mayin watsawa, a mayin watsawa, a yi mata tsawa kawai, ba sai an danna ciki ba. Manzon Allah bai danna ciki. Wannan wajen hikimomi ne da koyarwar manzon Allah. Yanzu inda manzon Allah na zamna, in ya zamna sai ya ci abinci mai yawa, ya kake gani? Ya ce cin abinci mai yawa sunna ne. Wallahi sunna ne. Sai an kakkaɓo wannan hadisin an ce ai sunna ma ne, an yi istinbadin hukunci, wanda duk bai koshi bai cika sunna. To sai ga shi yanzu mai koshin shine dan bid'a. Kai ba haka manzon Allah ya ba.
Daga malami mulmulmul kamar ya hoshe, amma kuma ya tawaje wai biɗa, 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 biɗa. Ina biɗa take in ba jikin shi ba? Ba haka bane ba? Haka ne. To manzo Allah ka ji kwana 3 jere, yau ya ce ƙoshi, gobe ya ce ƙoshi, jibi ya ce ƙoshi, bai taɓa yi ba. Aisha ta ce hatta mabali sabili, ya sai da manzo Allah ya koma ga Allah. Wa fi ruwatin ukhra, wannan ma ruwayan, min khubz sha'irin, wa ina sha'ir ma yawmaini mutawaliyaini, kwana 2 jere bai ma ci ba ya ƙoshi. Aisha ke cewa walau sha'a, amma da ya ga dama, nan zaka san zuhudu ya zo, da ya ga dama la a'abahu Allahu ma la yakhduru bi balin. Wallahi abinda Allah zai ba manzon Allah, duk mai tunani bai iya tunanin shi, duk mai tunani bai iya tunanin shi. Amma ba haka manzon Allah yake ba. Wa fi ruwatin ukhra, wata ruwayan ma tana cewa ma shabi'a alu Muhammadin min khubzi birrin burrin. A ga wannan ruwaya ita kuma ta gwada ma 'yan gidan manzon Allah, kaga kenan suna koyi da halin shi. In sun ci ba su koshi ba, koyi ne suka yi da halin shi. Su kansu ba su ci suka koshi ba daga khubzi burrin, wainan alkama, hatta laqiya Allah azza wa jalla, har sai da manzon Allah ya gama da Allah. Haka ya ba sahaba, haka ya ba matan shi, su ma suna koyi da shi sallallahu alaihi wasallam. Wa qala Aisha, Aisha radiyallahu anha ta ce ma taraka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam dinaran wala dirhaman wala shatan wala ba'ira. Manzo Allah ya tayi rahama, bai bar dinari ko ɗaya ba, bai bar dirhami ko ɗaya ba, bai bar tunkiya ko ɗaya ba, bai bar raƙumi ko ɗaya ba. Duka wannan bai bari ba. Ba jinsin kuɗi, ba jinsin abin kuɗi. Wa fi hadisi Am ibn al-Harith yace ma taraka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam illa silahahu wa baglatahu wa ardan ja'alaha sadaqa. Manzo Allah bai bar komai ba sai kayan yaki. Silahu, silke ya shiga, mashi ya shiga, takobi ya shiga, kwari da beka ya shiga, duka wannan sune kayan yaki kadai manzo Allah ya bari. Wa baglatahu, sai ko wannan alfadar ta ce da ake ce maduldul, wanda ya yaƙin ainihin a Haibara da ita, wanda yaƙin ainihin Hunaini da ita kai. Wa ardan ja'alaha sadaqa, sai ko wannan gone tashi ta Fadaku, wanda kuma ya sanya ta sadaka ce ga dukkan musulmi. Yasa a lokacin da Abu Huraira ya hirgita hankalin mutane, ce kai ku zo za a raba gadon manzon Allah masallaci. Aka cika masallaci dam, ana jira a ta hiddo kaya, ga mai simini, ga asibai, ga wannan, ga wannan. Aka cika masallaci dam, sai aka ce wai ga Abu Huraira, ina gadan? Sai ce ai gadan shine haddasa na Rasulullah, manzon Allah ya ce kaza, manzon Allah ya ce mu bar kaza, ya ce mu yi kaza, ya ce ga yadda ake kaza. Ya ce ta wannan shine gadan manzon Allah. Abinda manzon Allah ya bin mu kawai mu gada, karatu ya bin mu, ilimi ya bin mu gada, shine kawai abin gadan manzon Allah. Wa qala Aisha radhiyallahu anha wa laqad mata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, wa ma fi baiti shay'un, daki na ba wani abu ya akuluhu zu kabidin, wanda wani abu mai anta zai ci, illa shaqra sha'irin, sai wani sha'ir kaɗan, shine shaqra. An ce shaɗar, wani sha'ir mai ɗan kaɗan haka, ba mai wai ba buhu cikakke ba, wani ɓangare na sha'ir, ma'ana kamar a ce ɗan tumbi haka, fi rafin li, bisa ainihin kanta ta kanta ɗaki nan na ɗora shi. Ta ce shi ne, ta ce har manzo Allah ya rasu nai ta ɗiba, nai ta ɗiba, da yake manzo Allah ya ɗebo da hannun shi ya bata. Amma yadda Aisha kai ko ta auna, tana mai da ta cinye shi. Aisha da bata auna shi ba, ta ci shi har ta mutu, har ta mutu bai karewa. Amma ta ɗauko ta taɓa ta auna ta maida, shikenan sai ta auna, shikenan ta ida aunewa, ta ida canyewa. Ai an taɓa yin wani sahabi wanda manzo Allah ya nuna mai karama mu'jiza ta ainihin barkatu da'ami ko taksiru da'ami, wanda manzo Allah ya zo ya zo la taimaka ma manzo Allah ya ɗebo abinci mai a cikin buhu aka bashi, yace gida da shi da iyali aka ta ci, aka ta ci da gaira hisabin. Sai ran nan sai aka suka ce wai mu Da muka je wurin manzo Allah, wai tiya nawa ya bamu? Wannan tiya nawa ya bamu? Sai ya jawo a ce to a zo ko a auna. Ana zuwa aka sabko, aka auna, aka maida, sai abinci ya tsaya, aka yi ta cin shi ya ƙare. Sai kuma gashi ya matso wannan buhun ya zo wurin manzon Allah. Manzon Allah na ganin sai ya murmushi. Yana ganin shi sai manzon Allah ce, ala ka auna? Sai ce wallahi Rasulullahi aunawa ne. Sai manzo Allah ce, law lam takilhu la akaltuhu ila al abadi. Da baka auna ba, da har abada ka kama cin wannan abincin bai kare ba. Wani ruwayan ma la akaltahu ila yawmil qiyamah. Ashi manzo Allah da ya ce abu ya zamo, ya zamo. Zamo kaza ya zamo. Zamo kaza kawai. Zamo kaza an gama. Sallallahu alaihi wasallam. Ai ya ce inni urida alayya an yuj'ala li babaha'u. Qala li, manzala ce ma Aisha, yake ce mata, Aisha, da kuke ganin ina iya kwana ban ci ba, in wuni ban ci ba, na mai da abun duniya ba bakin komai ba, ban tara duniya. Yace inni urida alayya, an kawo shawara wuri na, an bujuro man da magana, an yuj'ala li babaha'u makkata zahaban, kwaɗin Makka a cika mashi da zinari kaɗai, din nawa ni kaɗai ne in ɗibi yadda nake so. Fa qultu, manzala ce, la ya rab, Allah ubangiji, nagode, kada a yi min haka. Allah nagode, kada a yi min. Aju'u yawman wa ashba'u yawman. Allah ka banni yau in ji yunwa, gobe in koshi. Fa amma al-yawm alladhi aju'u fihi, amma ran nake jin yunwa, fa atalarra'u ilayka, in kankantar da kai gaure ka Allah, wa ad'uka, in roƙe ka. Wa amma al-yawm alladhi ashba'u fihi, amma ranar da zan ci na koshi, fa ahmaduka, Allah in yabe ka, wa usni alayka, in daɗa da yabo gare ka. Kaga in an samu a ci, in ba a samu ba ai haƙuri. Haka manzon Allah yake. An ce wata rana wani Abu Yazid al-Bastami sun yi wani bako, wani matashi ya zo daga garin Balakha zai wuce aikin haji. Shi ke yake tambaye su, akramakumullahu, wai ku menene zahidu, wane ne zahidu nan garin, ya zuhudu yake? Yace to mu zuhudun mu nan garin, idza faqadna sabarna wa in wajadna shakarna. Idan mun rasa mai haƙuri, in mun samu mu gode ma Allah. Yace a wannan ita ce ɗabi'a karnukan garinmu, wannan ita ce ɗabi'ar karnukan garin su. In sun rasa su yi haƙuri, in sun samu su gode. Karnukan garinsu, Balakha sunan garinsu. Sai ce to ku ya zuhudu yake wurinku? Sai ce mu zuhudun mu iza faqadna shakarna. In mun rasa mu gode ma Allah. Babu amma Allah ce mun Allah mun gode. To ka ce ma ka ji haushin Allah ne yara kana ya kwata kai ta tukuburin, to kuburin zai baka, to kuburi zai baka, kana iya kwatowa. Yace to mu in ba mu samu ba sai mu gode ma Allah, amma iza wajadana kuma in mun samu kuma asarna, sai mu ba wani mu. Yace to mu ka je zuhudu mu can garin mu, ko kuma zuhudun karnukan garin mu kuke yi. To wannan su ne to wali yake irin cikin wannan littafin na Tambihul Mughtarrina. Wata kan in Allah ya sa ka same shi kana diba shi, za ka karu sosai na maganganun wali, saboda za ka ji maganganu na bayan Allah za su ja zuciyarka ka gane hanyar da ake suluki a haɗu da Allah. A wa fi hadisin akhara, lokaci yayi, lokaci yayi. To a yamma mu haƙuri mu zo inda muka saka kwana, dan kan mu sa biro wurin so biyu. Mun taɓa kwana wani wuri ga nan gurin wa Aisha, an gan shi ko? A haƙuri Allah mu gangaro ruwan Aisha sai mu kwana nan gurin. Wa fi hadisin akhar, inna Jibril nazala alaihi, Jibril ya sauko wurin manzon Allah, fa qala lahu, ya ce ma manzon Allah, inna Allah ta'ala yuqri'uka salam.
Manzo Allah shi kadai ne Allah zai zo kamun a gaya mai magana a ce Allah na gaida ka, Allah na gaida ka manzon Allah. Wa yaqulu laka, kuma Allah ya ce a gaya maka, a tuhibbu an aj'ala hazihi aljibala zahaban, kana son in sanya maka wannan duwatsun na maka su zama zinari? Wa takuna ma'aka haythu ma kunt, baka buƙatar ka ɗinka aljihu, duk inda ka tafi bika, in kana da buƙata ka ɗiba ka ba wanda kake so, kuma ka sai abin da zaka saya. To ɗazu mun yi magana, manzo Allah na shiru akan abu nawa? Hudu. To ga yana fa adraka sa'atan, sai shiru. Kaga adraka sa'atan nan yana yin mi alhazaru ko atafakkur, yana hazaru, sai shiru. Shin yanzu ya zai, ya zai, shin ya ansa ko ku kada ya ansa, ya ansa ko ku kada ya ansa? Kuma in ya ansa haka ake so, in bai ansa ba bai laifi ba. Ba Allah ce ma Dawud ba haza a dauna famnun awamsuk, Allah ce ma ba gairi hisabin. Dawudu ma alaihi salatu wassalamu an ce mashi wannan, Sulaiman alaihi salatu wassalamu an ce mashi wannan baiwan mu ce maka baka, ka ba wanda kake so, ka hana wanda kake so, ba gairi hisabin, ba a yi ma lissahi. To manzo Allah an zo mai da irin wannan. Manzo Allah da ya shiru sun maƙala sai ce ya Jibrilu, inna dunya daru man la dara lahu wa malu man la mala lahu qad yajma'uha man la aqala lahu. Yace Jibrilu, duniyar nan wa gidan da gida ne na wanda bai da gida. Duniyar nan dukiya ce ta wanda bai da dukiya, kuma wanda bai da hankali shi ke tattara ta ya aje ta, ya batta tare ya tahi a ce ga dukiya ya bari. A rishin hankali ne wurin manzon Allah. Kasan ko duk manzon Allah da abin da yake mashi hankali ai ya ƙarshen hankali. To da manzon Allah ya yi wannan, fa qala lahu Jibrilu, sai Jibrilu ya ce ma manzon Allah, sabbataka Allah ya Muhammadu bil qawli sadiq. Kai manzon Allah Muhammadu, Allah ya tabbatar da kai da zance matabbaci. Wannan abin da kai ka burge ni. Allah ya ƙara maka daraja ya Rasulullahi, ya ƙara maka ɗaukaka, ya tabbatar da kai a matsayin ka na annabin Allah Muhammadu Rasulullahi. Ke shi sabbataka Allah ya Muhammad bil qawli sabit. To abin da Jibril ya ba mu manzon Allah, ka san ko wannan zaɓin babu wani mahalukin duniya da za a bashi wannan zaɓin a duniya, bai zaɓi kuɗi ba in banda manzon Allah. Ah, to ai shi kanshi Jibril alaihi salam ai abin ya burge shi, bai tsammana haka za a yi ba. Ya tsammanin ta za a yi to a zubo, sai ji an ƙara duniya an ce kada a zubo. Wannan abin ya tada mu Jibrilu hankali, ya girgiza shi, sai da jinjina ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai mu tashi wa Aisha, dama mun taɓa kwana wurin.